Me yasa a koda yaushe muke buƙatar tsaftace hannayenmu? Maudu'in taron kenan da ƙungiyar sadarwa ta 'yan jarida domin ruwa, tsafta da kuma tsaftar muhalli, wato REJEA, ta shirya. Ƙungiyar ta shirya wannan taron ne albarkacin ranar wanke hannu ta duniya. A yayin da yake amsa tambayoyi a gaban 'yan jarida, shugaban ƙungiyar Ibrahim Dambaji ya bayyana da cewa.
Wannan rana tana ba dama kamar shugabannin ƙasashe da ƙungiyoyi masu zaman kansu da 'yan jarida don a yi ayyuka na waye ma mutane jama'a kai na sanar da su saman harkar menene amfanin wanke hannu. To haka ba yau kun san hannu da shi muke yin komi, ake sa shi ko ina ake aiki da shi. Idan ba a wanke shi ba zan mu ci guba ko mu sa wasu ci guba, kuma kenan mu haɗa rashin lafiya. To haka diba makasari duk rashin lafiyar da muke yi wanda ke hallaka mu ya samo nasaba ga rashin wanke hannu. To ya kamata a ce duk abin da za mu yi mun wanke hannu da sabulu da soso, mun shiga ban ɗaki mun fito mu wanke hannu, mun taɓa wani abubuwa mu wanke hannu. To saboda shi ne ake so mutane su gane meye muhimmancin wannan wanke hannu. To matsalar kuma da ake samu, ba iya wanke hannu babu ruwa, musamman ma ga lakwal inda ya kamata a ce an yi tasiri da wannan wanke hannu ga makarantu na lakwal. Yau gani an tara yaro 1000, 2000, 3000 a lakwal babu ruwa. Kamar sai gani gidan likita inda mata ke aihuwa ake harka abin ga babu ruwa. To ya za a yi a samu wannan harka ta kiwon lahiya? Kun ga kenan akwai matsala. To shine cikin tare da tallafin ƙungiyoyi kamar Swiss Aid da HEX muke aiki sama wani project na sa ruwa a gidan lakwal da gidan likita. To shine muka waye ma mutane kai, muka ce ya kamata a gamu, muka kirawo duka merori na komin komin da muke aiki don a tattauna a ga yaya ne za a yi yadda za a samu ruwa ya zo a kowace lakwal a ƙauye, ruwa ya zo a kowace gidan likita a ƙauye. Tunda kun san a nan Maraya gwamnati ke ɗaukar yaunin biyan ruwa a lakwal da gidan likita. To a ƙauye sai aka bar su kara zube, ana cire musu ruwa, ana aihuwa babu ruwa, ana zuwa lakwal babu ruwa.
Ya kuma miƙa kiransa ga hukumomi da cewa ya kamata su karkata hankulansu zuwa cikin ƙauyuka, duba da cewa al'ummar da ke cikin ƙauyuka suna fama da matsalar tsabtataccen ruwan sha, inda a wasu lokuta suka yi amfani da ruwan tabuka.
Kokowar da muke sai gwamnati ya ba da gudunmuwar tunda ruwa ya zama inci ne ga kowa. Gwamnati ya kamata ya ba ruwa, doka ta gai duk ɗan adam ɗin Nijar iya da inci a bashi ruwa cikin muhalli mai kyau. Kenan rashin a ba ɗan adam ruwa an taka doka ne, an taka mishi hakkin shi, ba a biya mishi ba hakkin shi. Tunda yau ɗan adam na Nijar kana biyan karo, kana biyan duk abin da gwamnati ya ce ka biya, kowa yana biya. To ya kamata me gwamnati ya kamata ya baka? Mahwaro ruwa ya kamata ya baka gwamnati. To idan gwamnati bai iya baka ruwa, kenan akwai matsala. Ruwan sha ba iya baka, to me za a iya baka? To sai muka ce wannan aiki ba na gwamnati ba ne kaɗai, na masu hannu da shuni da duka ke zamanto ƙungiyoyi ne, mutane ne, kowa ya kama ma gwamnati don a samu mu samu ruwan sha. An ka diba akwai wurin da ruwan an kawo shi, a sa shi ne yake da matsala, bai wuce ba shika 20, shika 30, ba sai gwamnati ya zo ba. Ya kamata mu kama da mu da meri masu hannu da shuni, mu uwayen ɗiya, a kama inda muke iya yi bakin ƙarfin mu mu yi don a samu mu citar da ɗiyanmu da matanmu da ƙannenmu cikin bala'in talauci da rashin lafiya.
Tun da a shekarar 2008 ne da ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta rattaba hannu a kan takarda mai ɗauke da cewa kowace rana ta 15 ga watan Oktoba za ta kasance ranar kula da wanke da kuma tsaftace hannaye a cikin sassan duniya gabaki ɗaya. Shi dai wannan taron ya samu halartar manyan-manyan mutane, na daga ciki magajiyan gari na wasu yankunan cikin ƙasar nan ta Nijar.